Ni babu wani mahaluki akan gaskiya ta da ya isa ya mun wani abin da Allah bai mun ba. Ina so ka sani Sani, dole hukunci ya hau kan yaron nan har idan bincike ya nuna shi ya kashe yarinyar nan. Abu na ƙarshe, kuna tare da ni ne ko ba kwa tare da ni? Tun wuri mu sauya hanya ni da ku.
Muna tare.
Allah ya taimake ka, ina tare da kai bakin rai bakin fama.
Good. Hello sir.
Ki kwantar da hankalinki, mun kusa tafiya.
Wallahi ni buri na wannan abubuwan su kare, ba na son abin da zai taɓa aure na.
Insha Allahu ma babu abin da zai taɓa aurenki.
Amma dai ba za mu ƙara aikata irin wannan kuskuren ba ko?
Wani rufa mun asiri. Ai daga wannan na daina harkar nan, babu abin da zai ƙara sa ni in shiga irin wannan abun. Na daina.
Astaghfirullah, Allah mun tuba ya Allah.
Ai Allah ma ya rufa mana asiri, ya soma da idan rahama. Allah ya sa babu abin da muka yi. Kin ga da ba mamaki ma da wani abu ya faru ma mu je ma mu za mu mutum. Da me za ki je ki ga Allah?
Me za mu kai wa Allah dai?
A to ke ba ke ce kike da aure ba?
Awo.
Ya na ji kamar ƙarar mota ta shigo cikin harabar gidan nan. Liƙa ka ga waye.
Okay sir. Boys.
Sa.
Ya na ji kamar ƙarar mota ta shigo nan wajen.
Sa, masu wajen ne suka zo.
Ba an hana kowa shigowa ba?
Sa, baka san Honorable Sidi Sani ba?
Ai duk wanda ya ce bai san wannan mutumin ba ƙarya yake. Sai dai ganinsa ne ban taɓa yi a fuska ba.
Da alama abokin manajan otal ɗin ne.
Ok, bari in je in gaya oga.
Yarinyar nan lafiya ko ta kashe wayarta? Eh? Me yake damunta ne? Waya a kashe.
Subhanallahi.
Ya kin ganta kuwa?
Wai kai ma baka same ta ba?
Hankali na fara tashi fa.
Ka kwantar da hankalinka, ka san shiriritar tamu ta mata. Maybe ta yadda wayanta ne wani gun.
A'a, duk sanin da na mata ba ta wasa da waya, saboda kullum tana online tana chatting da ƙawayenta na makaranta.
To ni dai ban san me zan ce maka ba. Ni dai kawai ka yadda lafiya kalau take. Dama gidan su Anti Ramatu za mu je. To yanzu ma na riga na san sun tafi, shi yasa na dawo.
Daman mukullin da zan buɗe ɗaki ne. Dalilin abin da ya sa na damu ɗaya mukullin yana hannunta. Inda ba don haka ba ma me zan ɓata wa kaina lokaci.
To kai haƙuri mana ta dawo.
Mama ta dawo ɗin?
A'a, ba za ta dawo yanzu ba. Mun yi waya da ita ta ce mun sai da yamma za ta dawo.
To shikenan, ni bari in tafi kawai.
Hakan ma yayi.
Yauwa Hajiya Maryam. A bari zan kira ki, zan kira ki. A Malam Gali.
Na wuni Hajiya.
Yau kai ne a gidan namu?
Eh wallahi ni ne. Hello?
Yanzu za mu bar nan, amma abin da nake so da kai ka zamo cikin shiri, in kuma kaman kana nesa da hotel ɗin za ka iya ƙarasowa don mun kusan gama abin da muke a nan.
Allah ya taimake ka. Wanda ka ce a kira ne ya ƙaraso.
Manaja? Aka ce ya je Bauchi hutu, to har ya dawo kenan?
Tun da kaga ya dawo, ai ya dawo ne. Kai tashi mu je.
Ina za mu je ranka ya daɗe?
Idan ka ji gurin da bai ma ba ne ba za ka je ba kenan.
Ha, ni na isa.
Nonsense. Mu je.
Munafiki. Ya fi halin ku ɗaya kuma sai an kashe ku.
Manaja.
Honorable.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ya za a yi? Ka san ita rayuwa daman takan zo da ƙalubale kala-kala. Dole haka za mu yi haƙuri mu karɓi ƙalubalen insha Allah ta'ala.
Dama ai ita rayuwa haka take. Takan zo da ƙalubale kala-kala. Wani lokacin ka sani, wani lokacin baka sani ba, kuma duk yadda ta zo maka dole ka karɓe ta.
Shi yasa yanzu ma abin da ya kamata in yi kenan, za mu fuskanci ƙalubalen mu ga abin da Allah zai a kansa.
Haka ne. Ina ganin abin da za a yi. Mu je daga cikin ko?
To ranka dai. Sai mu je insha Allah.
Jina, ba na so ka ɓata min lokaci, ka ɓata wa kanka lokaci. Ka bani labarin abin da ka sani, ba wanda ka ƙirƙira ba.
Gaskiya ne, lokacin da na shigo kawo mayafi da sabulu, na tarar da abin da ya kaɗa hantata.
Da ma kin daina ƙoƙarin da kike, Malama Kairat.
Me kai min, Faruk?
Haɗa-haɗa muka miki irin na 'yan bariki kika sha saboda shegen kwaɗayin ki ga ki munafuka kika sha. Ke daman daga ganin ki informa ce ki.
Ta yaya za ki shigo cikin rayuwarmu a wannan yanayin da nake ciki yanzu kuma ki tunanin za ki tsira da mutuncinki?
Yanzu ba wannan na tambaye ku ba, me kuka yi min? Ya na ji. Fyaɗe kama?
Sai yanzu kika ankara kenan. To kalli can.
Me kai min, Faruk?
Wa ya faɗa miki an taɓa yi min tsawa? Amma mutuwa zaki.
No, Faruk.
Ɗale ni, tsawa fa ta min, kuma ka san bana jure haka.
Ba ta sani ba ne.
Na fi son na hukunta mutum a kan laifin da bai sani ba.
Tana da amfani.
Manta da amfaninta. Zan kashe ta yanzu. In ya so idan ta je can za ta tambayi ire-iren wanda na kashe me suka yi min na kashe su.
Ta mutu ba.
Ka san sunana? Faruk mai babbar tawaga. Ɗan hukuma, ɗan alhaji. Karnuka suna haushi, ni kuma ina bin su da kyauta.
Sai gani sai kyalewa, maƙiyanka fadawanka. Yanzu ya za a yi daga wannan? Ni duk matsala ta kenan.
Ga ma'aikacin hotel ɗin nan a bayanka. Ko ba za ka iya ba ne?
Zan yi duk abin da kuke so.
Ka san wannan da kake yake tsaye a gabanka? Idan baka san shi ba, yanzu zan maka bayani a kansa. Wannan shine ɗan gidan Chief George na garin nan, Inuwa Lawal. Saboda haka barin gaya ma, wannan da kake gani ya fi ƙarfin a ɗaure shi a ƙasan nan, sai dai shi ya sa a ɗaure. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Abin da nake so da kai, ka ɗauki gawar ka kai banɗaki, sannan ka tsaftace ɗakin ta yadda ba wanda zai gane wani abu ya faru. In ya so duk wanda ya kama ɗakin tsotsayi ya afka kan shi, sai ya ɗauki haka a matsayin ƙaddarar rayuwarsa.
Shikenan. Ka fahimta ko baka fahimta ba?
Na fahimta.
Da fatan kuma ka gane.
Na gane.
Hakan ne ya sa ka killace gawar, ka tsaftace komai da komai saboda gudun abin da zai kai ya kawo, ko?
Don Allah ku yi min rai. Kada ku ce na sanar da ku abin da ya faru.
Me kake tsoro?
Ya ce zai kashe ni, kuma ya sanar da ni cewa har ta iyayena ba zai bar su ba, su ma zai kashe su.
Gashi ni bana ƙarya. Ya za a yi kenan?
Don Allah kada ku bari ya cuce ni.
Idan har ba zan baka gudunmawa da zan kare sunanka, to ba kuwa za ta sa sunanka ko ta tona maka asiri don ta cutar da kai ba. Shi ɗan sanda abokin kowa ne. Ka nutsu ka gaya min abin da ka sani. Ni kuma na maka alkawari, hukumar 'yan sanda za ta kare rayuwarka.
Na gode. Na ji daɗi sosai.
Ka je da shi, shi ma ka haɗa shi da sauran ka sa su a mota, ina zuwa.
Je.
Yes sir. Mun gama duk wani bincike da za mu yi kuma mun tabbatar da abin da muke nema. Yanzu zan tattara su ga baki ɗaya, zan saka su a mota in taho da su, daga nan kuma sai mu ɗora daga inda aka tsaya. Ko ɗaya ba a cikinsu ba ne sa. Wani yaro ne wai ɗan gidan Inuwa Lawal, shi ne ake zargin ya aikata laifinsa. Kuma na samu labarin cewa yana ɗaya daga cikin ƙusoshin garin nan. Kuma abin da nake so, ina so in ɗaura ɗamarar yaƙi mai zafi saboda muna so mu nuna wa al'umma cewa hannun hukuma yana da tsayi sa. Duk inda mai laifi ya shiga, za mu tura hannunmu mu zaƙulo shi mu hukunta shi, babba ko yaro. Wai wane ne wannan Inuwa Lawan ɗin ne da kowa yake shakkarsa? Ya fi ƙarfin hukuma ne?
Saboda su ne shari'a, Su ne masu ɗaurewa, ba sa buƙatar a ɗaure su.
Na san baka san mu ba, ni ne manaja na wannan hotel ɗin. Ina Bauchi na samu waya, dalilin da ya sa na dawo saboda wannan abin da ya faru.
Ka zo daidai lokacin da nake buƙatar ka.
Barka da aiki.
Barkanmu.
Sunana Honorable Sidi Sani.
Barkanka dai, Honorable Sidi Sani.
Barka. Ina mai albishirin sanar da kai cewa a shirye nake in ba da gudunmuwa 100% a wannan binciken da ake, ko kuma duk wani hali da ake nema a ɓangaren bincike har a je a cimma gaci a warware wannan kullum.
In ban tare numfashinka ba. Mu 'yan sanda ba ma buƙatar wani tallafi daga gurin mutane irinku, saboda gwamnati ta tanadar mana albashi mai tsoka da ababen hawa masu kyau da abubuwa kuma na more rayuwa.
Gaskiya ne. Ka san an ce ƙaramin sani ƙuƙumi. Amma kar ka manta, shi kogi duk wadatarsa baya ƙin daɗi. Amma bar wannan magana. Ina so kar ka kalli wannan ɓangaren a matsayin ɓangare da yake maganar wani taimako na kuɗi. A'a, shi taimako ba dole sai da kuɗi ba. Akwai ɓangaren da kuɗin kama bai isa ya kai ka ka samu taimakon da kake buƙatar samu ba. Na fata ka fahimta.
Honorable, ina so ka san cewa al'umma da dama abin da suka ɗauka taimako daga gurin mutane irinku shine ka ɗau kuɗi ka ba su. Amma ka yi haƙuri fa don na maka wannan tambayar.
To ni ba ta wannan ɓangaren nake magana ba. Ka ajiye wannan ɓangaren.
Idan na fahimce ka, Honorable, kana da wata hanya da ba ta kuɗi ba da za ka ba wa hukumar 'yan sanda gudunmawa.
Kamar haka.
To muna maraba lale.
Honorable yana ba da taimako ba ma iya jihar nan ba, ƙasan nan baki ɗaya, wanda inda za ka yadda to da za ka samu wannan taimakon daga ɓangarensa.
Haka ne manaja, amma ina so ka san mu hukumar 'yan sanda ba ma neman wani taimako na kuɗi daga gurin mutane irinsu, in dai ba taimakon da za su ba mu wanda zai kawo ƙarshen zalunci da ta'addanci ba. Manaja, yanzu za mu tafi da kai station. Za mu ji akwai wasu 'yan tambayoyi da za mu yi maka kai da yaranka guda biyu.
Ba ka da matsala da wannan.
Ah, ina ganin manaja, ai sai mu rankata mu tafi tare gaba shi ɗaya ko?
Gaskiya ne, alhamdulillah. Ni kaina na so hakan. Kana ina?
Sai sami mu a waje ko?
Ba matsala.
Ah, ranka ya daɗe, na ce tunda an gano wane ne ai magana ta ƙare ko?
Mu muka ce maka mun gano ko kuma kai ka gano wanda ya kisan mu ba mu sani ba?
A'a, ba haka nake nufi ba ranka ya daɗe.
Tashi mu je.
Mu je ina?
Ki mun shiru wallahi. Idan kuma kin ki, wallahi zan rufe ki na sati ɗaya ba wanda ya san inda kike. Ki kama kanki ko dan kin ga na rufa miki asiri. Kina matar aure ki zo kina baɗala. Har kina da bakin da zan ce mu je ki ce ina? Keep quiet.
Na ce tunda mun gano wanda suka yi kisan namu ya kamata mu suke sa yau nan.
A sake su shikenan kamar ya kitsin ya mutu. Ai ya zama dole ne mu yi bincike mai ƙarfi mu samu hujja kwakwara, sannan kuma mu yi rubuce-rubuce. Muka gama daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma ina so ka sani matan nan kada a saki ta.
To me yasa?
Saboda mata aure ce.